To sai wani director shi kuma, shi ma sai na fara son shi. Ko da hoton shi na gani a media, nakan ji wani farin ciki a cikin zuciyata. Nakan ji daɗi. Sai kuma idan na tuna cewa bai san ina yi ba, sai in ɓoye a ɗaki in ta kuka. Akan haka muka rabu da shi, ban san asalin menene, iya wannan kawai na sani. To nan muka rabu da shi, shine sanadiyyar rabuwar mu da shi. Har yanzu menene ban san menene gundarin abin da ya raba ni da shi ba.
Yanzu idan kika samu wani zaki aura ko kuma kin ci gaba da harkar fim ɗinki ne?
Na ci gaba da harkar fim, na manta komai ya wuce. Shekaru, watanni ma suka shuɗe, na dawo kamar ban taɓa yin soyayya ba. Na daina sa son kowa a cikin zuciyata. Sai kuma kwatsam na maida hankali na akan harkar fim ɗina. To sai wani director shi kuma katsam sai na fara son shi. Ina son shi, komai nashi burge ni yake.
Ke kike son shi ko kuma shi yake son ki?
Ni nake son shi.
Masha Allah, mace ta gari.
Ko da hoton shi na gani a media, nakan ji wani farin ciki a cikin zuciyata. Nakan ji daɗi. Sai kuma idan na tuna cewa bai san ina yi ba, sai in ɓoye a ɗaki in ta kuka.
Ya salam. Amma kin tare shi kin faɗa masa kina son shi kawo yanzu ko kuwa baki faɗa ba?
Gaskiya ban tare shi na gaya masa ba har yanzu. Akwai dai sanda na gaya ma ƙawayena, suke ce min to why not ba su same shi su gaya masa ba, su yi masa text ko meye ne su gaya masa. Sai na ce to ni kawai ban san ne ya sani dai. To suka ce min a'a, gaskiya ya kamata a ce in gaya masa. Sai na ce nakan gani kuma kamar ba zai karɓi soyayya ta ba, saboda oga sama oga ƙasa nake ce masa. Saboda gaskiya idan muka kwana biyu ba mu haɗu ba, muka haɗu, wani daɗi, dan idan mutum yana kusa da ni ya san ce zai ga gaba ɗaya mood ɗina ya canza a lokacin. To ban sani ba gaskiya, shi dai bai sani ba har yanzu.
Ko zaki iya faɗa mana wane ne shi?
Gaskiya ba zan iya faɗa ba.
Ɗan siffanta mana kamanninsa.
To haka ba dai dogo ba ne ba gaskiya. Matsakaici ne, sannan ina da kyau, yana da hanci, yana da idanuwa sosai.
Yana ɗan miki alkhairi ne?
Eh, gaskiya so ya taɓa min gaskiya alkhairi ma tun farko dai na so shi, amma so ɗaya ya yi min wani alkhairi ma muka wani alkhairi da ba zan manta da shi ba. To a lokacin ma saboda ganin shi da na yi, yau gani gashi ya kira ni a waya ya ce mini in fito aiki kaza, kawai na ji daɗi, ina jin daɗi. Wannan jin daɗin ma ya sa ni ma na kasa ma abin da aka ce ma in yi a sai daga baya dai wannan daɗin da na ji yadda yake kula da ni, yake ce min in ci abinci, kuma fa bai san ina son shi ba. To sai nake tunani a zuciya na, ina ga mun fara soyayya da shi, yanda yake ce min in zo in ci abincin shi, irin tattali dai. Kuma sai na ga halinsa ne na wannan na karramawa, saboda mutum ne nutsatstse, yana da hankali. Wallahi abin da ya ja ra'ayina ma da shi kenan. Na ji na fara son shi. Har yanzu son shi yana cikin zuciyata. Na tuna cewa bai sani ba, sai in ji damuwa a cikin zuciyata. Bai san ma ina yi. Ina ji da a raina sai in ji kamar ba zan iya auren ɗan fim ba ko wanda yake harkar industry, saboda yanayin ina da kishi. To amma da yake shi Allah ba ruwansa, sai ya sa min soyayyar shi. Ban yi zato ba, ban yi tsammani ba. Tun bayan wannan soyayyar tawa da ta ɓaci ta daga baya, sai kuma ga tashi ta faɗo min ba tare da na sani ba. Kuma sai gashi wanda nake so shi bai ma san ina yi ba. Shine kullum wannan tunanin da shi nake kwana, da shi nake tashi.
Yanzu kina fatan ya sani?
Ina fatan dai ya fara so na.
Amma kuma ba za ki iya tarar shi ki faɗa masa ba ko ki aika mai saƙo?
Wallahi ba zan iya gaya masa ba. Ina tura mai saƙo na fatan alkhairi da kariya.
Me yasa ba za ki iya ba?
Kawai ba zan iya ba. Amma Allah ya sani ina son shi.
Wata daga cikin ƙawayenki ba za ki iya tura ta ba?
Eh, akwai ƙawayena da yawa sun bani wannan shawarar kan cewa su in ba su number su gaya masa. Na ce to shikenan, zan ba su, amma kar su nuna cewa ni na su suka fahimci hakan shine suka gaya masa.
Yanzu idan zai aure ki, ya ce ki daina fitowa aikin fim kafin a yi auren, za ki yarda?
Zan yadda, ko da ba shi da komai, ba shi da kowa, ni zan aure shi in zauna da shi.